Za ka ɗaga ka kalla da ido a takarda. To ni kuma in na tsaya gaban mic zan fara zubawa a studio, sai dai kawai su dinga fitowa ina bayyanawa a baki.
Eh, to ka faɗi cewar ka fara sha'awa ko wani ya cusa maka ra'ayin waƙa ne? Sunusi Kulli wato.
Yauwa, wannan gyara ne dama ɗazu na manta ne, ina ta so in zan amsa maka maganan kana kan tambayan ne.
Eh.
Shi ba shi ya cusa man ba fa, ni na je neman shawara a gurin shi.
A wurin shi a matsayin shi na mawaƙi.
Yauwa, a matsayinsa na mawaƙi na ce ya za a yi in yi waƙa ne.
Yawwa.
Shi kuma ya yi ta ƙoƙarin sanar da ni ƙa'idojin waƙa yanda ya kamata in yi, amma ni ban fahimci abin da yake nufi ba har sai da na je studio. Kafin na lokacin da na je studio ma mutane sun yawa, aka ce yaushe za ku kawo mana makaho? Mu da muke rubutun ma ya muka ƙare, sai dai a bashi ranar da ba kowa. To Allah ya sa ita sakatariyar gurin, ka san mata na da tausayi. Shi yasa wani lokaci wani ya ce min wai me yasa ne waƙan naƙuda?
Eh.
Kuma duk sanda zan magana ina magana akan mata. Na ce babu dole ni a matsayina na mutumin da baya gani in yaba ma mata. Da wahala ka samu mutumin da yake gani da ƙarfi mai gani namiji yana auren mace makauniya. Sai dai in ya aure ta ne ta makance suna tare ya haƙura dole. Amma za ka samu makafi ba adadi waɗanda suke auren mata masu gani, kuma matan ba abin da ya dame su. Kaga suna da tausayi, sun damu da al'amarinmu. So don haka tausayinta ya sa ta ce ku bar shi a bashi minti 30, in mun ga zai iya mu bashi dama, in ba zai iya ba a bashi wata rana daban. Da ke da taimakon Allah a cikin al'amarin sai ya zama minti 30 ɗin ma bai ƙarasa ba, an gane cewar zan iya yin abin da na zo yi.
Na'am, to bayan ka yi waƙa ta farko, ta biyu, ta adadin iyakan inda aka kawo yanzu haka.
Mm. Mm.
Kafin a kawo wannan matakin, ta ya kuka haɗu da sauran mawaƙa da suke damawa a cikin wannan?
Mm.
Sannan kuma in ka kalli ma masana'antar waƙar kanta, sai zama to ka fara da waɗanda ake ganin cewar ko ka kasance a yanzu da waɗanda ake ganin cewa ai a matsayi a fage na matakin waƙa ma kusan su ake kallo, wato su El Mu'az da Aminu Ala.
Mm. Eh. Mm.
Ta ya alaƙa ko dangantakar ku ta fara kasancewa?
To alhamdulillahi.